Shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu da ƙaninka Kashim Shettima, gana Abuja, zan roƙa muku Allah ya taimake ku, Allah ya sa wannan Muslim Muslim ya sake ci. Allah ya hore muku yadda za ku riƙe mu da amana. Allah ya haɗa kanku, kar ku ci amanar juna. Allah ya taimaki mataimakin shugaban ƙasa, ya zamanto duk abin da zai ƙarfafi shugaban ƙasa da hannunsa a ciki. Shi kuma shugaban ƙasa, Allah ya sa ka riƙe ƙaninka da amana. Duk munafukan gefe da gefe, dan Allah shugaban ƙasa, kar ka yarda da su. Akwai abin da 'yan siyasa suke cewa wai 'yan anti-party. To Allah ya
لو كانت الدنيا تدوم لأهلها لكان رسول الله حيا وباقيا، ولكنها تفنى ويفنى نعيمها ويبقى المعاصي والذنوب كما هي. Baba, baka sauke nauyin da ya rataye a wuyanka ba, baka sauke haƙƙin al'ummar da ka fito daga cikinsu ba. Baba, wannan alkyabba da kake rataye da ita, wadda ka gada daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yau Allah ya kira shi kamar yadda kai ma zai kira ka. Wata ran wannan alkyabba ba kai kake rataye da ita ba, wannan mimbarin da ka tsaya na headquarter, wata ran ba kai bane a wannan gurin. Law kanat ad-dunya tadumu li ahliha, da duniya ta kasance tana dawwamar da waɗanda suke rayuwa a cikinta, lakana Rasulullahi hayyan wa baqiya, da babu wanda ya fi cancantan ya kasance yana nan a raye har izuwa wannan lokaci da muke ciki irin wanda ka gaji wannan alkyabba da kake sanye da ita, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma Allah ya kira shi kamar da kai ma zaka iya koma wurinsa kowane lokaci. Baba, yanda ka bugi ƙirji ka ce ga ka a garin Abuja, bai kamata ka tafi ba ba tare da ka furta wasu kalmomi ba. Kafin ka yi ma waɗannan shugabanni addu'a, ka sauke nauyin da ya rataya a wuyanka, ka sauke haƙƙin al'umman da ka fito cikinsu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Afdalul jihadi kalimatu haqqin inda sultanin ja'ir." Mafi girman jihadi da mutum zai a rayuwarsa shine ya faɗi kalmar gaskiya a gaban shugabanni azzalumai. Ya kamata ka faɗa musu halin da yankin kai ke ciki: kidnapping, kashe-kashe, zubar da jini, fatara, talauci. Shi ya kamata a ce ka isar ma waɗannan azzaluman shugabanni, ba addu'a ba, ba ka karkata zuwa gare su ba. Shin baba, ko ya manta da faɗin Allah madaukin sarki da ya faɗa a Suratu Hudin, ya ce, "Wala tarkanu ilal ladhina zalamu fatamassakumun nar"? Kada ku karkata zuwa ga waɗanda suka yi zalunci, kada ku karkata zuwa ga azzalumai. Manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce, "Inna min a'zamil jihadi kalimatu haqqin, kalimatu adlin inda sultanin ja'ir." Mafi girman jihadi da mutum zai yi a doron ƙasa shine faɗi kalman adalci a gaban shugaba azzalumi ko shugabanni azzalumai. Baba, ya kamata ka faɗi kalman adalci. Mu ne za ka yi ma adalci, saboda mu ne rayuka mu ba a bakin komi ba. Mu ake kashewa, mu ake kamawa, amma ku ranku ya riga ya tsira. Za ku hau jirgi daga wuri kaza, daga garinku zuwa Abuja, daga Abuja zuwa kowace ƙasa da kuke so. Za ku hau kowane irin motoci da kuka ga daman ku hau, ku shiga kowane irin gida da kuke so ku shiga, ku sanya kowace irin sutura da kuke da muradin ku sa. Sai dai kash, walakinnaha yafna wa tafna na'imuha. Dukkanin wannan jin daɗi na rayuwar duniya yakan ƙare, wa yabqal ma'asi wa dhunuba kama hiya. Laifuffuka da zunubai da kuka tara matsayinku na wanda kuka sauke nauyin da ya rataya a wuyanku, wallahi za su kasance suna nan. Kuma inna rabbaka labil mirsad, Ubangijinka yana nan a madakata, sai ya tambaye ka matsayinka na wakilin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bisa ga ka'ida al-ulama warathatul anbiya. Shin ka sauke nauyin da ya rataya a wuyanka?
Babu wani manzo da zai saura a gaban Allah face Allah ya tambaye shi. Wala nas'alanna alladhina ursila ilaihim, sannan sai ce wala nas'alanna al-mursalin. Yanda Allah zai tambayi manzanni dangane da saƙon da ya turo su, assignment da ya ba su a duniya, wallahi haka duk wani wanda ya san yake sanye da riga ta malunta, wanda yake magajin annabi daga cikin annabawa, wallahi ba zai taɓa gushewa gaban Allah madaukin sarki ba face Allah ya tambaye shi dangane da sauke nauyin da ya rataya a wuyansa. Baba, a gyara, baba, a gyara. Wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar. Allah ta'ala ya sa mu dace.